Masu kallon mu a daidai lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ke kawo muku fasaran a wato yake kawo muku tattauna tare da 'yan siyasa game da basu dama su sai lokaci su bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu da kuma tsare-tsarensu. Hakanan shirin na Siyasar Mu a Yau kan bankaɗo muku wasu muhimman batutuwa game da gayyato muku ƙwararru masana daban-daban waɗanda suka haɗar da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Yau ma kamar yadda muka saba, shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON, wadda yake masani ne akan tattalin arziki kuma ɗan kasuwa mai sharhi da fashin baki akan al'amurorin na yau da kullum. Hakanan kuma shine shugaban ƙungiyar nan Elders Patriotic Elders Peace for Justice for Nigeria and Network for Peace and Justice for Nigeria da dai makamantansu. Kuma Dr. Bature kwararre ne masani akan harkokin tsaro da tattalin arziki da dai makamantansu. A duk lokaci kafin mu je ga shirin, bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ɗau. Duka sai mu ce a dakace mu.
Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo, faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa ta cikin shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Kamar da na shaida muku tun farkon shirin cewar mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz. Bari mu je ga Dakta. Dakta, muna yi maka barka da wannan lokaci.
Yawa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, tare da fata an wuni cikin koshin lafiya.
Allah, masha Allah, godiya Allah.
To alhamdulillah, Dakta, muna amfani da dama muna godewa da ziyarar da ka kawo mana satin da ya gabata. Muna fata Allah ba da ladan ziyara, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ani ma ina godiya yadda na zo na ku ba na wasa ne ba, ashe yadda nake tsammanin shana. Wallahi Allah ya saka, na gode kuma Allah ya baku gudunmawar da kake bayarwa a wannan talabijin a ci gaba da bayarwa. Allah ya saka da alheri, da shi ake amfani ana yayata harshen Hausa cikin wajen yayatawar mu ma.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske. To Dakta, bari mu fara karin kumallo da babban taron da gwamnonin arewacin Najeriya suka yi a jihar Kaduna a jiya Litinin, ƙarƙashin jagorancin shugaban gwamnonin Najeriya wato a Alhaji Muhammadu Inuwa ya gwamnan jihar Gombe da kuma shi mai masaukin baki gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani. Bari mu fara da jawabin shi mai alfarma sarkin musulmi na uku, inda ya yi kira ga gwamnonin da cewar lalle su mai da hankali wajen sauraron koken al'ummansu Kada su yi barazana ma waɗanda suke bayyana musu kurakuransu, suna iya sauraron al'umma su bayyana musu kurakuransu da kuma abubuwansu, ta nan za su iya ɗaukan abin da yake mai amfani domin su amfana da shi, da kuma jaddada musu cewar sarakunan gargajiya suna tare da su 100%, za su dinga yin aiki kafaɗa da kafaɗa. Shin mai dakta zai iya cewa akan haka kafin mu je ga batun maganar 'yan sandan jihohi da batun maganar tara kuɗi domin yaƙi da harkar tsaro da ya addabi arewacin Najeriya?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu bi rahmatullahi tamma min shaitanir rajim. Babu shakka muna yi wa Allah godiya. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo mu lokacin da ya zama kan cewar gwamnonin arewa gaba ɗaya ba su ware ba, sun haɗu su 19 sun yi bayanin yaya za a yi a samu mafita. To, dama in ba dan galibi mutane suna gwamnati, wani abin da yawa ba sauraron su suke ba, ko da za a je a gaya musu fuska da fuska. Balle irinmu da muke ta bayani kullum a kafafen yaɗa labarai kan cewa ga fa abin da ya kamata a yi, ga fa abin da ya kamata a yi. Ka san in baka manta ba, da gidan wannan talabijin da ni da ma'aikatan gidan talabijin mun yi ta bayanai ba ɗaya ba, ba biyu ba, amma ka san komai na Allah lokaci. In lokacin bai yi ba, ba za a yi ba. Saboda haka na ji daɗi ƙwarai da suka ce lallai ne a bayanin sarkin musulmi ya ce lallai ne a kada su ji haushin wanda ya kawo musu gyara, kada su ga laifin wanda ya kawo musu gyara. Ba shakka dama idan a ce suna jin gyara, wataƙila abubuwa da yawa da za a ci ƙarfinsu. Wannan annoba ko wannan bala'i ko wannan ibtila'i da Allah ya ɗora a ƙasar nan tamu, musamman arewacin Najeriya, abu ne ba mu san yadda za mu yi ba, kawai sai dai muna komawa ga Allah da kuma shawarwari irin wannan na mai alfarma sarkin musulmi. Mun gode masa ƙwarai da gaske, domin a matsayinsa na jami'in tsaro, a matsayinsa na babban hafsan soja, ya riga ya san harkar tsaro cikinta da wajenta. Saboda haka duk shawarar da ya bayar za ka ga ya ba da shawara mai kyau. Ya ba da shawara ta tsaro yadda za a tsare ƙasa, yadda za a tsare arewa. Ya ba da shawara kuma aiki ba zai haɗu yadda ake nufi ba, ya haɗu daidai cap da cap sai da sarakunan gargajiya. Ba dama aikin nan ya nasarar da ake nema, dole sai da sarakunan gargajiya. Su ma da mu civilian, da mu 'yan Najeriya ko 'yan arewa masu kishi, wato da kuma sarakunanmu da ainihin jami'an tsaronmu da manya-manyanmu 'yan jaridu, gaba ɗaya sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, kowa kowa a fannin da yake na ƙwarewa ya kawo an amfani da shi don a fita daga wannan matsala. Idan ana magana, mutane sai su dinga lissafa masu kuɗi 'yan arewa, masu abin nan ɗin a tsaro wanda suke ciki 'yan arewa. To ai mantawa suke, ba sa sa na uku. 'Yan jaridu da kake jin su da gani, lalle lalle za su iya ba da gudunmawar da zai zama mu san fa wuta ta kama arewa. In kiristan ne kai, in musulmi ne kai, in mace ne ko namiji, ko mai kuɗi ko ma'aikacin tsaro ko ɗan jarida, wuta fa ta kama mu gabaki ɗaya. Tilas gaba ɗaya mu taru mu kashe wannan wuta. Ko musamman ma da mai alfarma ya kirawo gwamnonin nan, ka san abin a duk inda aka ce ana da 'yancin faɗar baki, za ka yi ta jin maganganu wanda ba su dace ba. To amma dai irin waɗannan maganganun shi ma muna ta ba da shawara an kakkafa masu maganganu marasa daidai. Amma in ka kafa abu baka kafa doka a kansa mai zafi ba, ai ka kafa shi yanda ka san wanda ya kafa tsire a tukuba, in an jima ai cire shi zai to.
Na'am.
In ka kafa shi baka kafa wani ƙa'idar da in mutum ya taka ta sai an taka shi ba, ai ba za ta yi aiki ba. Saboda haka wannan ƙa'idar kwanaki da aka sa cewar an hana maganganun duk da ba su dace ba, wanda ba sa kan tsari, wanda duk yayi za a ɓata masa. Ku faɗa ake yi kawai a tebur, a baki, a jarida, a talabijin, Amma da wanda ya faɗa ya tashi ya tafi daga inda yake, sai ka ji abin a ina aka danƙa shi ne da aka yi magana, a ina aka danƙa ta ta kula in an sami irin wannan abu. Tilas sai an rufe bakin masu maganganu wanda ba sa kan ƙa'ida. Maganganun 'yan kudu wannan abin da in sun ga dama shi kenan, amma maganganun 'yan arewa irin wayannan maganganun masu haɗa faɗa, masu haɗa rigima, masu haɗa a faɗan addini, faɗan siyasa, faɗan waye, to gwamnonin arewa in suka kafin nan suka haɗun nan, a insha Allahu rabbi sai sun maganin irin wannan. Idan a jiha ta wani ya maganganun da ba su dace ba, a ban ikon na kamo shi. In a jihar ka aka yi wasu maganganun da bai dace ba, duk inda mutumin ya shiga a ce da gwamna kai sai ka nemo mana shi, ka gani an kama shi. To za ka ga abubuwan sun yi sauƙi. Har da na sarkin musulmi ka tambaye ni, a ba zancen haɗin kan gwamnonin ba. A san zancen haɗin kan gwamnonin wataƙila zai biyo bayan zancen mai martaba sarkin musulmi.
Na'am, to ba ga shi har yanzu dai tsakure a cikin taron gwamnoni na arewacin Najeriya da suka gabatar a jihar Kaduna. Bari mu kalli wani ɓangare na taron inda aka tattauna batun samar da 'yan sandan jihohi, wanda su gwamnoni suna ganin cewar watakila samar da 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen ganin cewar an magance, an daƙile harkar taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya, musamman arewa maso yammacin ƙasar da take samun taɓarɓarewar tsaro da dai makamantansu. Shin dakta, menene ra'ayinka game da samar da 'yan sanda jihohi a daidai wannan lokaci? Shin mun kai mu samu 'yan sandan jihohi? Ya 'yan sandan jihohin zai kasance? Ci gabanmu da kuma wayewanmu ya kai a ƙirƙiri 'yan sandan jihohi a yanzu a halin da ake ciki? Me za ka iya cewa kan haka?
Alhamdulillah, da ci gabanmu da wayewanmu har ya wuce ma a sami 'yan sandan jihohi. Amma sai an yi tsari mai kyau. Tsarin nan mai kyau, abin da ake nufin tsari mai kyau, yanda zai zama na cewa jihar da kiristan suka fi yawa, aƙalla ba a ƙasar ba ya zama kashi 70% a musulmi ne, kuma musulmi a kowane ofis da yake da girma, in aka sa mutum uku a nan, a mutum biyu a wannan ofis, to ɗaya ya zama musulmi. Wannan ofis, to ɗaya ya zama musulmi. In jihohin da musulmi suka fi ƙarfi, eh, abin da ya sa hikimar yin hakan, ka san da gaba ɗaya jihohin namu ba su haɗu sun zama ɗaya ba.
Menene hikimar yin hakan?
Kamar yadda ka sani, akwai ɗakunan addinin da in an shiga duk wannan abin ake wargazawa. In ma an yi 'yan sandan, to 'yan sandan masu bayanin wancan addinin a je a yi ɓarna ko a je a yi gaba ko a yi ƙiyayya ko a yi rashin fahimta. In ka haɗa jimla gu ɗaya iri ɗaya, to irin wannan abin za a je a yi ta yi. In ka musulmi ne ka haɗa su su kaɗai, maybe a dinga irin wayannan abeban. To amma dai waɗansu ɗakunan ibada da waɗansu ɗakunan ibada sun bambanta. Tunda masallaci sai ka shekara 10 kana zuwa baka ji an yi zance ƙwaya biyu wanda zai zama na fitina ko wanda zai je ya zama na kunna wutar fitina. To a taƙaice dai ya zama na cewar ba na son in ambaci wajen ibada ɗaya, na fa ibada haɗin kai ma. Ya zama na cewar wayannan aka ɗabi 'yan sandan jihohi a jiha, 'yan jiha ɗaya kawai ko kuma 'yan ɓangare ɗaya kawai, to za a sami rashin adalci, za kuma a sami rashin imani, za kuma a sami a maimakon an kashe wuta an kunna sabuwar wuta. Saboda haka kowace jiha aka ce an sami, sai a duba majority da minority, ya zama na cewar ɗiban 'yan sandan nan, to a duba majority da minority, yadda zai zama cewar minority su ma suna nan a kowane ofis na wannan jiha, majority su ma suna nan a kowane ofis na wannan jiha, a yi aiki tare, yanda zai zama witness ne ni idan ni kirista ne, in na ga an haɗa kai za a cuci kirista ko sai in ce ban yarda ba, in ce ban yarda ba, kaga kenan in an san ni wakilin kirista ne ba za a yi ba daidai ba. Ko kuma in ni musulmi ne, kuma ni musulmin ne, ai kaji na fita na dawo ko.
Na'am.
Ko kuma ni musulmin ne, in aka sa ni a wajen wa'inda ba addinin mu ɗaya ba ko, to duk sanda na ga za a yi wani abu ba daidai ba, dai suka ganni ba za a yi rashin daidan ba. Ai an yi 'yan bijilanti masu kamannin 'yan sandan jihohi. Ɓannace-ɓannacen nan da ake a jihohi guda uku nan, to wayannan ne suke yin su. Dan suka samu wayanda Ba su Amotekun ɗin nan ma da aka yi na jihohin kudu, ka ji ana suna ta rigingimu tsakanin Yarabawa, tsakanin musulmin su da kiristocin su, irin abubuwan da suke faruwa. To 'yan sandan jihohi suna da kyau, domin kai za a ce a jihar ka ka ɗebi 'yan jihar ka, tunda na jihohi ne. Kuma 'yan jihar nan da yanzu yanzun nan wani abokina wanda muke bal tare muna yara, shi ina jin ko dai bai kai DCG ba, ya kusa kaiwa DCG. A taƙaice muna ta tattauna hira haka, to in ka gan shi fefes da shi, saboda haka inda yake fefes ɗin nan, to ai ba shi kaɗai ba ne, akwai da yawa retired wanda su ba su gaji ba, suna nan da tunanin kowane irin tsaro sun san shi a kansa. A ɗebi kuma waɗansu wanda suke zama matasa masu neman aikin yi, ya zamana cewar an ɗauke su an sa su a cikin wannan don su kare jihar su, kuma su kare jihar nan tasu. Idan son samu ne, ya zamana cewar a kowane jiha in son samu ne ya zama akwai wata alama da ta bambanta a jikin uniform ɗin nasu da ta bambanta da na wannan jiha. Nan idan an samu wani abu, an san na jihar mu ne ya zo ya yi abu, ba na wata jiha ne ya zo ya yi abu ba. Saboda haka in dai za a haɗa wannan abu, ai za a yi nasara. Idan aka haɗa 'yan sandan jihohi, da ni da kai wancan satin mun yi hira abin da ya kamata in aka zo aka ɗebi yara ko aka ɗebi mutane ko aka ɗebi dabbobi, yanda zai zama a kafa wani abu na bin sawu. To ka ga 'yan sandan jiha ka da 'yan sandan jiha ta muna maƙota, ko yaƙi ne ko abin ne ya kaure ya zafi, zan iya ba da kusan rabin 'yan sandan jiha ka su taho su taimakawa 'yan sandan jiha ta, su taho su zo su taimakawa 'yan sandan jiha ka. Ga kuma wancan maganganu da muka yi na wancan satin cewa jiraga na zamani da kayan aiki na zamani da ainihin wannan jiragen nan, a ya sunansa?
Masu sarrafa kansu.
Wannan wanda Mai sarrafa kansu.
na drone.
Ka san wancan na Tom, ka san ba Tom na America ba.
Drone.
Wannan sunansa ne yawa drone. Saboda haka ya zama na cewar wannan jiha za ta taimaki wannan jiha, ga 'yan sanda an ƙara, ga kayan yaƙi wanda muka faɗa wancan satin, jiragen wanda yake kowane jirgi ɗaya da drone kamar shida, kuma masu sarrafa su suna cikin jirgin. Ai za ka ga aikin insha Allahu ya yi kyau. Kuma wayannan tsofaffin dakarun sojoji ne, 'yan sanda ne, duk wanda aka ga ba laifi ya yi aka cire shi ba, ba amanar ƙasa ya ci aka cire shi ba, in dai ya ce zai yi, a nemo shi ya zo a yi da shi, kuma a wanda a ɗauka su ba su cikakken training. Ai za ka ga wannan abun kau da shi in Allah ya yarda da addu'a, kau da shi bai zama aiki ba. Amma idan aka ce wannan jiha ta fanɗare, waccan jiha ta ƙi, wannan jiha ba ta so, suna ta saɓani a wurinsu, saɓanin siyasa, ai abu ne ya tunkare mu. Maganar addini ko wani addini, maganar ƙabila ko ta ƙabila, maganar siyasa ko ta siyasa, a ce ai to gaba ɗaya kamata ya a ce an haɗu kamar yadda suka haɗu nan suka yi taro a jiya, an tunkari ko me ya taso, an tunkari in a jiha ta abu ya taso, ya zama jihohi kamar uku ko ya zama na cewar sun tunkaro jiha a zo a yi wannan magani. In ana ganin kamar akwai suna da yawa a jihata, akwai suna da jiha, sai a shirya wani operation wanda zai zama jihohi huɗu da nake maƙotaka da su, a shirya wani operation ɗin da ba wanda ya san ran da za a yi, sai ni gwamna, sai kai gwamna, sai kai gwamna, sai kai gwamna, sai shugabannin jami'an tsaron mu huɗu, mu takwas, mu muka san ina za a je a kai hari, ina za a je a kai farmaki, yanda zai zama na cewa rana ɗaya sai wa'ancan sun taso, na maƙotana sun taso, sun taso, ni kuma inda nake ake rigimar, ni kuma sannan na tashi, sannan zai zama mai ritsi, wannan su ɓullo ta nan, wannan su ɓullo ta nan, wannan su ɓullo ta nan, ya zama na daji guda a ga an kawo masa ɗauki. Kuma wannan 'yan sanda za su taso, ka san yaƙin na 'yan sandan ne, amma ka san yaƙi inda aka ce yaƙi ai na soja ne.
Ƙwarai.
Duk zancen da muke yi tare za a yi yaƙin da 'yan sandan a farin kaya da 'yan sandan jihohi da sojoji da gwamnati ta bayar, yanda zai zama duk inda aka tunkara a ranar nan na jihata dai, mutanen jihar da suke ɓarna a jihata, to a ranar nan dai a nan da jirgin sama helicopter ya fi shida, banda na gwamnoni huɗu, banda kuma na gwamnatin tarayya, kuma kowanne cikinsa da irin wannan drone ɗin nan kaman biyar biyar, yanda zai zama na cewa in aka zo Wannan farmaki da aka kawo, wannan operation da aka kawo, ya zama na cewa duk wannan drone su tashi a wannan hanyar jiha tawa daidai inda 'yan ta'addar suke da kuma jiragen duk suka zo a ta abin nan, kuma sojojin ƙasa da 'yan sanda an biyo, za ka ga farmakin an yi shi a sati 2 an ci nasara mai yawa ƙwarai da gaske. Kuma a shirya madaza mafita duk inda aka san hanyoyinsu ne suke bi, inda in sun ji ba dama za su fita, to kuma an musu wani ambush, wato kwanton ɓauna a wurin, ya zama cewa an abu. Illa iyaka wato wannan a taƙaice dai wannan haɗa 'yan sandan jihohi babban nasara ce, amma sai sun zauna sun tattauna, an tsara abin, an yi masa tsari a rubuce kamar constitution, kar ya zama ni da nake gwamna na ɗebi 'yan sandan jihohi, 'yan sandan jihata, kai ma ka ɗauki 'yan sandan jiharka, ya zama akwai wani ɗan fili a tsakaninmu da ni da kai ana rigima, ka turo 'yan sandan ka, ni in turo 'yan sanda na, kuma a zo ana yaƙi.
A ɗaya ɗauki ba ɗari.
To duk irin waɗannan sai an ciccire shi daga ciki, domin dole in an yi karatun shiga sai kuma a yi karatun fita. In kai karatun shiga kawai baka yarda fita ba, to sai abin da Allah ya yi.
Na'am, to alhamdulillah, har yanzu dai a cikin taron muna batun maganan tsakure, sun yi batun maganan samar da naira biliyan ɗaiɗai a kowace jiha a duk kowane wata domin wato haɗaka na wani gidauniya na abin da shafi yaƙi da tsaro. Shin dakta, kana ganin wannan abu zai iya yiwuwa kuma waɗannan kuɗaɗe za su yi tasiri idan har dai da gaske ake gwamnonin za su iya samarwa da haka? Domin abin da yake faruwa shine, idan na komar da mu baya, an taɓa irin wannan a lokacin shi mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima yana shugabantar ƙungiyar gwamnoni na Arewa. Mun ga lokacin da ibtila ya faru tsakanin Borno da Yobe da kuma Adamawa, aka gida an can lokaci na jin kamar ma miliyan ɗari ɗari ne aka yi, wanda hakan kuma bai yi wani tasiri ba. Amma dakta, kun ga jiya, kun ga shekaran jiya, gashi nan kuma ana dama da ku. Irin waɗannan ababe ba sababbin abu ba ne a wajen ku. Wani irin kallo kuke masa, musamman abin da shafi harkan kuɗi?
Wato duk sanda ka ji an yi niyya ta alheri, kar ka baje.
Na'am.
Kar ka sanya mata gwiwa, ƙara mata ƙarfin gwiwa. Na farko, rigima da ɗan leƙowa ta yi ake ganin ta. Yanzu fa rigima fitowa ta yi fili ana ganin ta. Ko? Na biyu, yanzu yanda gwamnoni suke samun kuɗi, idan ba dan gwamnonin da irin halinsu na rashin waɗansu a ciki marasa kishin ƙasa ba, yanzu fa biliyan 1 a wajen gwamnati, tunda kowace jiha yanzu komai ƙanƙantar ta a arewa tana bajet fiye da tiriliyan aƙalla ba a ƙasara ba. To aka ce biliyan 1 bisa wannan don a kashe wannan wuta, a kashe wannan wuta duk wata, a ba ta zama komai ba. Kawai dai illa iyaka an san ba za su daure ba. Amma ka ga ai mu jihohi 19 ko?
19.
A wata aka ce duk shekara. A wata aka ce a ba da biliyan 1 ko duk shekara?
A duk wata.
To kaga misali, ka san in aka fara abu gagagaga kowa ya ɗauki ƙarfi ko? To idan aka kawo a watan farko biliyan 19, na biyu aka yi wata 6 ana yi. Da abin lissafi a gunka sai ka ga kuɗin nawa ne, biliyan 19 tara sau shida. Ko biliyan 19, ko biliyan 19 tara ainihin sau 12, a ce an shekara ɗaya ma ana yi, ko kuma na wata shidan ma. Ai za ka ga kuɗi ya taru, taruwar da duk kayan yaƙin da ake so za a siya irin wancan shawara da muka bayar ta wancan sati, za ka ga an siyo kayan yaƙin ma da ya wuce shawarar da muka bayar. Za kuma an ɗebi jami'an tsaro fiye da yadda muka ba da shawara. Na 'yan bijilan ɗin ne, na 'yan leƙen asiri ne wanda suke da babu, na kula da sarakunan gargajiya ne wanda ke duk babu da. A da fa Alhaji, mutum za ka gani yana zuwa unguwarku yana faskare, amma CID ne. Ko? Kuma mutum za ka gani ya kasa ɗata yana yawo layi layi na abu, kuma CID ne. Ko ku ga an yi alewa irin alewa irin ta da ɗin nan, kuma ko mai shayi, kuma CID ne. To dole sai an dawo da wannan lokacin, ɗaya kenan. Na biyu, dole sai an dawo da sarakunan gargajiya har sun fi gwamnati sanar da me ake ciki. Domin a yanzu mai unguwa zai san an yi kaza, zai gaya wa dakacinsa an yi kaza, dakaci zai gaya wa hakiminsa an yi kaza, dakaci zai hakimi zai gaya sarki an yi kaza. A awa 12 za ka ga kowa ya san me aka yi, me ake ciki. Ka gani? Kuma awa 12 za ka ji sun tattara labaran da mutanen gwamnati ma ba su tattara shi ba. To amma yana ana aiki da mutanen gwamnati da sarakuna, ai kaga wani abin da yawa za a sami abu. Idan kuma aka ɗebi a irin wannan na jihohin, aka ce an yarda kai ka ɗauki mutum 3,000 a jiha ka, an amince ma. To na farin kaya 'yan sandan ba a sani ba, ka ɗebi wajen mutum 300 ko kuma 500, ba a sani ba, duk inda suke a cikin unguwanni, a ƙauyuka da su a ciki, ko me ake gudanarwa suna ciki. Za ka ga abu da yawa. Information, ba da labari shine yaƙi, ba da labari shine aikin doka da oda. In babu ma ba da information, babu ba da labarin me ake ciki, babu fa inda wani nasara za ta kai. Ko a Turai da kake ji da gani, ba komai ne yake taimakon su ba. A taƙaice an kafa kowa akan ya ba da labari. In ɗaukan ka aka yi aiki, ka ba da labari. In kuma kawai kishin ƙasa ne an ɗora ka kai, ka ba da labari in ka ga abu zai. To saboda haka matuƙar za a yi wannan, shakka babu in aka tara wannan kuɗi, kawai shawara da za a bayar, jihar ku, jiha ta misali, in ni gwamnan jiha ne, in zaɓo wanda nake tsammanin watakila zai fi riƙe amana da jajircewa da ƙoƙari fiye da kowa. To jihohin nan 10 a haɗa, in aka haɗa aka yi wannan a cikin 19, sai a dinga ba da shugabancin abin shekara biyu biyu. Sai a ciki a yi musu shugaba, a yi musu mataimakin shugaba. Duk dai tsare-tsare na wannan 19 ya zama a tsara kowa yana da ofis yanda zai zama na an taka rawa. To ina ga aka yi in dai za a tara wannan kuɗin, ko wata 6 za su yi su wargaje su ce sun daina, in Allah ya sa da kuɗin da za a tara, sai kaga ya ba da babban gudunmawa. Aka haɗa da gwamnatin tarayya, sai kaga ya kashe babban abu. Amma na jihohin nan da aka ce za a yi na tsare-tsaren wanda muka ba da shawara kwanaki, na jiragen saman nan da jiragen abin nan na mara matuƙin nan, idan ma ana da shi da, to gwamnati ta ba da ikon da zai zama an ninka yawan su huɗu ko biyar ko shida, kowace jiha a bata iko, kuma a faɗi irin ƙa'idojin da ake so a ɗora mutane a kai, kuma kowace jiha a san launin fentin nata wane kala ne, yadda zai zama na cewar ko da haɗuwa suka yi suna sun kawo gudunmawa, kowa ya san kowa, kowa ya san komai. Saboda haka wannan abun sai in dai za a bi shi da addu'a, kuma za a bi shi da masu zuga mutane a wajejen ibada a kakkame su. To in dai za a yi wayannan, to ai an ma ci nasara an gama, an ci nasara an gama. Kuma 'yan siyasa da suke laɓewa saboda siyasa su sa a yi ta wannan rigima, su sa a yi ta wannan abu, to su ma in aka gane mutum komai girmansa a kama shi a ɗaure, ko in ɗan takara ne a soke takararsa, a kuma ce in aka ji ya yi wani bayani mugu akan Najeriya don ya ɓata ta, ko kuma akan Arewa don ya ɓata ta, ko waye, sai ransa ya ɓaci. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da ya zamana cewar an yanke hukunci da wanda yake da wanda ya yi irin wannan rigime-rigime dai, in an kama mutum ko kuma in suke a kai musu farmakin da duk abin da aka yi musu, an zartar da cewa eh shikenan, ƙasa yanzu an tabbatar da duk wanda yake da irin wannan laifuffuka a ɗauke shi kawai a mayaƙin ƙasa, a yaƙe shi shi ma. To wannan doka ta yi kyau ƙwarai da gaske, wannan doka ta yi kyau ƙwarai da gaske. Amma dai ina kira ainihin gwamnonin nan da suka taru su ji jawabin sarkin musulmi, kuma su duba abin da yake faruwa a jihohi. Tun muna bai fi local government huɗu ko biyar ko shida ba, yanzu 'yan ta'addan nan local government wacce suke amfani sun ci ƙarfinta, wallahi ta fi 20, ta fi 20. Saboda haka idan ba a yi ƙoƙarin an sa wutar an datse ba, to sai fa abin da Allah ya yi. Ku duba Haiti, sunan wata ƙasa ce Haiti, irin wayannan fa 'yan abin irin wannan 'yan bandit.
Ana nan ana ko shekara 15 ko ba ba, yanzu gaba ɗaya Haiti ta koma hannun 'yan bandit gabaki ɗayanta, ka gani? Kuma Congo da kake ji da gani, yanzu Congo ba dan ƙasa ce mai bala'in girma ba, to da sai a ce fiye da rabinta ma ya koma hannun 'yan ta'adda. To balle mu nan namu, ranar su can zallan Kirista ne, musulmi kaɗan ne. To balle mu nan namu da ake da abin kunna wuta, a ce ai Kirista suna cutar ku ko kuma musulmi suna cutar ku. To wannan abun su Turawa suke amfani da shi su kunno wuta ko ta gefen mu ko ta gefen su. To a taƙaice dai duk in mun fahimci kanmu, mu tara kuɗi, mu haɗa kanmu don mu tsare kanmu, to wallahi za mu yi nasara.
Na'am, to a wannan haka yake. Abu na ƙarshe daga cikin shi wannan taro, mu duba batun maganan a gwamnan Uba Sani da ya magana ya kamata a samar da wani runduna bai ɗaya wadda za a ringa musamar bayanan sirri tsakanin waɗannan jihohi domin samun ganin cewa an ci ƙarfin harkar tattalin arzikin, harkar tsaro a arewacin Najeriya. Menene ra'ayinka akai haka?
Eh, to ai shine daidai. Ai mu ma mun yi zancen yanzu, muka ce in an bani ikon jami'an leƙen asiri 500, a ɗan sanda 2,500, to a nawa 500 ɗin da na ɗauka, a ciki zan tace mutum nawa ne za su haɗu a yi wancan kwamiti. In na tace, a ciki zan taci gogaggu ƙwararru, zan tace su. Mutum 5 ake so kowace jiha, mutum 10 ake so kowace jiha, 19 nan kowa ya kawo ƙwararrun ciki, kuma a yi kwamiti guda ɗaya wanda zai zama na jiha jiha jiha, kowanne nasu daban. Kuma wannan da za a haɗu a haɗa wannan shawarar Uba Sanin, wannan kuma wanda za a haɗu a yi wani babban kwamiti guda ɗaya mai ƙarfi, ya zama shine kwamitin ƙoli, sai ya zama kowace jiha ta bayar, kowace jiha ta bayar, jiha 19 nan gwargwadon abin da ake da buƙata, ya zama an yi wannan kwamiti wanda zai zama kwamitin ƙoli, wanda zai zama ina ba da shawara ta ƙoli. Kuma kowace jiha tana da tata shawara, amma dai kwamitin ƙoli kuma ya kawo wata wacce ake ganin ya kamata a bi, sai a bi ta a kowace jiha. Shine wannan ya faɗi daidai, kuma haka ya kamata a yi, domin abun in za su yi shi sai sun yi, tunda kuɗi aka ce za a tara, sai sun yi abu mai kaman constitution mai zaman kansa, wanda duk wani zafi da doka take so a bi doka da oda ya zama yana cikin wannan constitution ɗin nasu. Ko da dai bai shafi ko ina ba, ya shafi arewa, inda zai zama na cewa ko kuɗin za a tara komai yawansu, inda doka da oda mutum ba zai ci ba. Ka gani? Kuma idan haɗa kan za a yi, in za a bi doka da oda, komai aka yi mutum ba zai ci amanar wannan taron haɗin kan ba, saboda doka da oda za ta yi aiki. To doka da oda ya kamata haɗin kan in an yi shi a yi doka da oda na musamman wanda za su zama garkuwa a wannan shiri kaiwar gaje. Domin babu tsari, babu doka da oda, munafukai da suke ainihin jin zafin arewa za ta fitar da kanta daga wannan bala'i, to ai su za su ta kunno wuta suna sawowa, suna amfani da 'yan ciki ana kawo matsala. To in ɗan ciki ne, in ɗan waje ne, ko na ina ne, ya zama na cewa dokar mu nan arewacin Najeriya akan tsaro ga abin da ta aka rubuta, duk mutumin da ya karya ta sai an karya shi. Shine an kakkarya shi ma ba karyawa ba. Na'am.
Na to muna godiya ƙwarai da gaske, Dakta. Bari mu kalli taɓarɓarewar sha'anin tsaro wadda kusan jihohin arewacin Najeriya suna fama da waɗannan matsaloli. Amma sai aka waye gari kuma haka ya fara faruwa a jihar ka, wato ta Kano, wadda a nan Tsanyawa da kuma wato Shanono da wani dai wani abu wasu wurare dai yankuna wadda suke makwabtaka da yanki ta Katsina, ana ta samun kwararon 'yan bindiga suna zuwa suna ɗauki daidai. A makon da ya gabata an bayyana, rahotanni sun bayyana cewar an yi awon gaba da mutane 11, sannan kuma a duk da ma da an ce an kwato mutum bakwai, sannan kuma a 'yan kwanakin na an ƙara jin cewar sun kashe wata tsohuwa da tijuwa mai shekara 61 inda suka yi awon gaba da wasu mutane. Shin idan haka ya fara shigowa, duk da ma da akwai wata ƙungiya a nan birnin tarayya Abuja da ta yi Allah wadai na cewar in dai harkar tsaro zai shiga cikin jihar Kano, to tamkar fa ruguza tattalin arzikin arewacin Najeriya ne. Ba mu cika magana a kan jihar Kano da gwamnatin jihar Kano ba, amma wannan ya shafi Najeriya ne ga baki ɗaya, domin harka ce ta harkar tsaro. Na san dakta zai haƙuri a amsa wannan tambayar.
A ai gaskiya ne.
Na'am.
Wato Mu Kano la fara ba fariya ba. A irin wayannan fitintunun muna da maganin su, amma ita fitina ba dama ka ce ran da ta zo nan sai kai maganinta. To amma kuma mu muna da maganinta, domin irin farmakin da suka kawo a Kano, suna tsammanin Kano kasuwa kawai ta iya. To duk ɗan kasuwar da ka gani a Kano, wallahi fiye da kashi 70 cikin 100 malami ne. In ba malami ba ne, ubansu gidansu malamai ne. Saboda haka in Allah ya so wannan abu da ya fara leƙo kai, in Allah ya yarda daga inda ya leƙo kan zai koma. Kuma can ɗin ma da zai koma daga inda yake shigo mana, su ma ba ma fatan abin ya ci gaba da zama a nan, za a haɗa a yi maganin abin in Allah ya yarda a kora shi baya. Wannan dalili da sababi da kake ganin a tsaro ya yi zafi a Katsina. Tsaro da ya yi zafi a Katsina, mutanen da aka yi sulhu da su a dajin Birnin Gwari suna da yawa, dubbai ne, dubbai da yawa. To galibinsu da aka yi sulhun nan sai suka koma dajikan Naija, Naija ɗin da kake ji da gani. Ka san Birnin Gwarin Kaduna ce. To waɗansu aka yi sulhun nan na Birnin Gwari, waɗansu sai suka yi Neja. Ai ka ji Neja ma fitinar tana motsawa fiye da da. Waɗansu kuma sai suka yo Katsina. To sai aka samu sa'a ko rashin sa'a, gwamnan Katsina ya ce shi ba zai shirya da kowane ɗan ta'adda ba. To ƙananan hukumominsu da suka ga babu sarki sai Allah, dama babu sarki sai Allah, sai suke neman wayannan mutane su zauna su yi zaman tattaunawa da su. To wayannan da kake ji bandit ɗin, akwai wayanda duk ɓarnar da suke yi sun san daidai, akwai kuma wanda ba su san daidai ba. Wato waɗansu in aka yi alkawarin da su ba sa karyawa, waɗansu kuma sai su karya. To wayanda ba sa karyawan nan sai suka daina damun wanda suka yi alkawari da su, sai suka ga tunda mun daina damun wanda muka yi alkawari da su, bari mu kwararo inda su babu wannan alkawari a tsakaninmu. Sai suka mamaye Katsina. Ai ka ji Katsina abin mamaki. Maimakon a ce ta can kuya wajen Nijar ta nan fitinar ta bi, kaga a cikin shekarar nan sai ya zama fitinar daga inda aka yi iyaka da Kaduna State ne. Misali, mu ce a Funtuwa, Malumfashi, Bakori, a wayannan wuraren dai duk garin da ka ji an faɗa a wannan fitintunin da ake a yanzu, to wayanda suka nafsa suka yi cikin local government ɗin wayannan wuraren da na faɗa ne, local government na ba su. A daidai yanzu su Musawa su waye, to daidai nan galibi wayannan 'yan bandit na Birnin Gwari, to fa su suka zo suka mamaye wannan waje. To ƙananan hukumomi sai suka ga gaskiya maimakon fitinan nan ta yi musu yawa, sai suka fara daidaitawa. Kaga misali ai Jibiya ce ta fara. Jibiyan nan ai kace Jibiya ma Nijar ce, ko kace Nijar Jibiya ce, ka yi daidai.
Ko mai mujiya duka.
Amma kaga da ta fara ma Jibiya, sai sauran jihohi, sai sauran ƙananan hukumomi na wannan kan iyaka sai suka fara. To da nan su kansu su ma da aka daidaita da su, da suka tayi sai suka yi ɓangaren a kudancin jihar Katsina. Su ne wato kudancin jihar Katsina shine Funtuwa da sauran manya-manyan garurukan area, su ne kudan. To na can arewacin Katsina su suka danno suka yi kudancin Katsina. Na Birnin Gwari su kuma sai suka yo arewacin Birnin Gwari, su ne dai wannan waje su Funtuwa da sauran rukunin wayannan. To su kuma rukunin wayannan wurare sai ya zama su kuma ta wani gefe kaman rumfa suka yi wa Kano State ta wani gefe. In ka bi map ɗin abin tasawira, in ka bi sai ka ga kaman dama suka abin. To wayannan su ma da yanzu fitintunin suka yi yawa, sai ya zama a nan wuraren shi ma ɗan tsukin an fara daidaitawa tsakaninsu da local government wanda suka yi iyaka da Kano. To sai suka ga tunda an yi magana ta daidaitawa, ina kuma za su dinga ci gaba da kawo matsala da fitina. Kano ita ce local government ɗin wannan da aka fara ɗin nan, Su ne suka haɗu da local government ɗin Katsina, kuma local government ɗin Katsina su ne ainihin a yanzu da fitinar ta yawa suka suna sasanta, shi ne suke so su leƙo Kano su dawo Kano. To mu nan Kano State, alhamdulillahi, an yi shiri, kuma shiri mai nisa, kuma an sami muzabirin gwamna, zakakurin gwamna, kuma ba'askaran gwamna wanda yake kullum a shirye yake, kullum a shirye yake, kuma kullum yana da tsari. Kuma bayan tsari da yake da shi, Kano garin addu'a ce. Duk inda masifa take, komai yawanta, raka ce ta fara Kano, to in dai kana da rai ka rubuta wannan masifa Allah ya kawo ƙarshen ta, za ka gani. Kuma Allah ya sa kana da yawan rai, ka ce ni ma Allah ya sa ina da yawan
Na'am, lalle dai kam.
In dai Ba daɗewa Allah ya yarda za ka Allah ya maganin abin. Balle abin ya zo daidai kan gaba, kan gaba cewa za a 'yan sandan jihohi, ya zo daidai kan gaba. To ai dama ko 'yan sandan za a yi, ya zama na cewa in ka tashi ɗiba sai ka ɗebi mafi yawa daga local government ɗin da aka fi samun fitintunu. Domin da yawa matasa su suna son su kare area su, amma ba su da dama wajen gwamnati. Kuma idan ba dan an yi dokar nan ta a duk wanda aka kama shi da aikin laifi irin wannan laifi ba, yanzu a yi hukunci nan take ya zama babu shi. Ba dan an wannan abun a rubuce ba, ko yanzu sai ka ji mutanen nan masu 'yancin ɗan adam, in ran da aka yi wayancan ɓanna, sai ka ji suna cewa kai ai yanzu kashe su ake, ai yanzu mutum ba za a tsaya a ji ko na ina ne ko doka ba ce, ai an kawo shi kotu ya yi bayanin waye wanda aka gan shi da bindiga yana harbawa ana harbo shi, wani kotu kuma za a kai shi? Ai ba wani kotu. Ka gani ana harbawa ba, shi ma da tasa yana harba, kuma ce wani kotu kuma ake nema? Ka gani? To amma za ka ji 'yancin ɗan adam ɗin nan sai an fara aikin gadan-gadan, balle a samu ɗan kuskure ko ƙaƙa yake garin kai wa 'yan wasu hari, aka kai wa waɗansu hari, to gaba ɗaya ba su da zance sai wannan.
Subhana.
Duk talabijin ɗin, duk jaridar duniya, duk rediyon duniya, wannan abin da mutanen gwamnati suka yi kuskure aka yi shi suke sawa a gaba kuma a ta yayatawa. Kamata ya yi har su 'yan neman 'yancin ɗan adam a yanzu su duba ɗan adam ɗin da yake nema a taimake shi, a nema mai 'yanci, amma ba neman 'yanci a kamar turawa kake wa aiki, kana yayata ƙasarka tana kaza tana kaza, ita kuma gyara take wa ƙasarta. Su ɗin ma duk abin da zaka yayata ka je ka ce ane wa ɗan ta'adda a America, abin da ake yi wannan ɓarna a irin wannan abin wallahi ya wuce duk inda ake yi a duniya. Kana ganin America ce fa kawai ta ƙirƙiri wani waje Guantanamo Bay ɗin nan, wai ɗaurin ma ba za a yi shi a America ba sai can wani tsibiri yadda ko ka kubuce ruwa ne gaban ruwa baya an ɗora ka akan ruwa, wani waje Guantanamo Bay. Kuma in ka ga irin yadda ake cin zalinsu a wurin, ake abubuwan da ake a wajen, amma ba za ka ji 'yancin ɗan adam suna magana akan abun ba. Sai dai mu abin da ya shafi Afirka a dinga yayata ai ana kaza, ai ana kaza, ana kaza, ana kaza. Saboda haka ni dai ina ba da shawara kowane irin mutane ko ƙungiya ko 'yan kasuwa ko masu kuɗi ko mutanen gwamnati ko sarakai ko 'yan jarida ko masu irin maganganu irin na TikTok ɗin nan, kowa ya san abu ya same mu. Duk gaba ɗaya mu zama uwa ɗaya, yadda zai zama mu tunkari abin, ko malamanmu, na manta da manya, ko malamanmu, ya zama na cewa duk dai mu ɗauka uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu gwamnati Bauchi da yawa za ka ne da suke jayayya a tsakanin muguwar jayayya, za ka ji suna faɗa suna cewa ai mu ni da kai ai mun sha faɗa a wannan talabijin ɗin taku, in ce duk rigimar nan da ake yi fa, rigima ake yi fa duk akan abin bai fi ƙwaya uku ba, 97 duk daidai ne. Kuma rigima ake yi, ka sawo t-shirt ka zo ka bi jami'in sallah, na sawo babbar riga na zo na bi jami'in sallah, sallar da sallar mai t-shirt, wani lokacin mai t-shirt ɗin ma ba sai ya bi sallar sa tafi karɓuwa fiye da mai babbar riga ba.
Ƙwarai da gaske.
Ai dan na sa t-shirt ba ka cewa ba na tare da addini. Wanda ya ga t-shirt zai sa ya sa, wanda ya ga riga zai sa ya sa, wanda ya ga babbar riga zai sa ya sa, amma dai mu tsaya akan abu ɗaya, mu tsaya akan Allah, Annabi, Qur'ani, a hadisai, a Sahabbai, hadisai gabaki ɗaya. Saboda haka yanzu ko da wannan abu da ake ta rikici, wallahi tallahi Alhaji, in arewa za mu haɗa kanmu cap, ba ka ma ka ji tsoron komai, kuma komai zai tafi daidai. Musamman kuɗi da aka ce ta kaga ai ko Arewa Forum, kaga su ma salon da suka fitar yadda zai zama su ma sun ba da nasu gudunmawa. Jiya ana hira da shugabansu, a taƙaice ce sun samu kuɗi sama da biliyan 10. Kaga da duk arewa ba a wannan, ana yi da amma sai aka daina, amma da aka ga uwar bari kaga yanzu an fara. Ya ce biliyan 100, amma yanzu sun samu kusan 10 ko fiye da 10. Saboda haka haɗin kai in Allah ya yarda akwai nasara a ciki.
Na'am. To a wannan haka yake. A dakta yana ganin wannan hana tabbatar da dokar hana hawa mashin a tsakiyar birnin Kano, hakan zai ƙara tsara, zai tabbatar da magance matsalar tsaro da ake fama da shi a jihar Kano kenan.
Eh, dama mu nan jihar Kano, Allah ya saka wa wani gwamna da alheri, ya ce a mu a cikin birnin Kano banda ma gudun ta'addanci, Alhaji, za ka ga an goya mutum uku a babur ɗaya banda direbansa, kuma maza ko mata. A ƙasa irin ta musulunci, a ƙasa irin gari irin na Kano, ka ga mutum uku a kan babur ɗaya maza, wannan amanna da wannan, wannan amanna, babu ƙa'ida, babu tsari. To tun a wannan lokaci aka hana
hawa babur,
hayar babur a caɓa. Ana ganin kamar abun ba zai yiwu ba wallahi sai, amma da local government na cikin birni, ƙwaryar birni, kamar guda huɗu ne ko guda shida, a nan aka fara aka hana. Haka ma local government wanda suke a goye a jikin local government na ƙwaryar birni, to wa'annan su suna iya yi, kamar irin su Ungogo, kamar irin su Dawaki, kamar irin su waye. To amma a yanzu ina jin sai aka ƙara ma a local government ɗin da aka hana acaɓa. Acaɓan nan wato a kwanakin nan sai ake yawan kuka cewar ana ganin mutane suna shigowa nan in acaɓa, in duk inda ka sani za a kai ka, su ma ba su san gun ba. In ka nemi musu Hausa, su ma ba sa jin Hausar. To yanda ake cikin zarafi na yaƙi, ai ba za ka yi tsammanin watakila ɗan leƙen asiri ne ko kuma su kansu ma masu ta'addancin ne suke so su zo su kafu su mamaye mana waje. Tunda mutum yana babur, ina za a kai shi, ko ka faɗa bai san gabar ba ne ko yamma ne inda za a kai ka. Ai kaga akwai tsoro, ba wai shi ake gudun kai wani abu ba. Da kaɗan da kaɗan wayannan mutane da ba san ko su waye ba zai zama sun zo sun mamaye mana gari. Ko ina ka kama a Kano, in dai baka kama ƙwaryar birnin Kano ba, to ka ce baka kama komai ba, babu abin da ka kama. Koran mutane za a yi, koran ba ta wasa ba. Ka san kidnapping ɗin nan, ai kafin ma ya fara fitowa sarari a san da shi, kaga a Kano aka dinga yin sa. A sato mutane daga wani waje a kai Kano, ko a sata Kano akwai Sokoto, su ƙwararru masu yin wannan, ƙwararru ne na duniya. To amma Kano sai ta ba da doka cewa sanda aka hana baburan nan, sannan duk gidan da 'yan ta'adda suka kama shi, komai girmansa da tsadarsa, in dai aka je aka same su, to wannan gida a rannan a sa katafila kaman shida, sai ta murje shi da tifofi, an ɗebe ƙasar, an je an watsar da ita a wani waje. Sai dai kawai ka zo ga filin, amma gidan ko na waye an ƙwace kuma an rushe, kuma filin an a ran nan za a ɗebe ƙasar a je a zubar, filin ya zama na gwamnati. Haka aka dinga yi a Kano. To abin sai ɗan yi sauƙi. To yanzu ma dai ba komai ba ne, za mu ci gaba da addu'a, za mu ci gaba da addu'a wa mutane, Allah ya raba su da wannan bala'i. Za mu ci gaba da addu'a ga su masu wannan abin, Allah ya ba su ikon dainawa, Allah ya ba su abin da suke nema ba tare da sun cutar da mutane ba. Kawai abin da zan iya faɗa kenan. Amma daidai ne da aka hana acaɓan nan ko aka hana baburan nan, to wayannan dalilai sun yi kyau da abin da a musulunce in ka gani sai hankalinka ya tashi. In ka ga mutum uku a jere a babur ɗaya, sai hankalinka ya tashi a musulunci. Kuma a ainihin abin da ya shafi tsaro kuma shi ma a kaga yadda abin ya taka rawa. Kuma na tabbata tun da aka sa kai akan wannan.
Za ka ga ba nan ta tsaya ba, ba da wata 3 za ka ji irin abubuwan za ka ji sun ɓullo a Kano State. Na gode.
Da daidai lokaci, bari mu kalli a murabus ɗin shi babban ministan tsaro, wato Badaru Muhammad Abubakar, a daren jiya Litinin, inda ya mika takardarsa wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a kan yin murabus, inda daga cikin dalilai ya bayyana dalilai na rashin lafiya, wadda kuma hakan kamar zai taɓa sha'anin aikinsa. Shin a daidai lokaci, dakta, ya kalli murabus ministan tsaro Badaru Abubakar a lokacin da ake tsakiya da sarƙaƙƙiyar taɓarɓarewar harkar tsaro, musamman ma a yankin da ya fito, yankin arewa maso yammacin ƙasar nan?
To, alhamdulillah, ni dai ina wa godiya kullum, kuma ina wa jami'an tsaro godiya kullum.
Na'am.
Jami'an tsaro waɗanda suke ofishinsu ne ko kuma aikinsu ne tsaron, kullum ne musu godiya, kuma ba na ganin kasawarsu. Kawai abubuwa sukan zo a rayuwa, wani abin zai zo daidai da ƙarfinka, wani abin zai zo ya fi ƙarfinka, wani abin kai kuma ka fi ƙarfinsa. To a taƙaice, da Christopher Musa da murabus ɗin da ministan tsaro sun kaɗa ni, sun kaɗa min rai, sun kaɗa min, sun kaɗa ni, sun kaɗa min rai. Wato duk da shi mai girma minista akwai rashin lafiya a ciki, amma insha Allahu ina tabbatar ma in Allah ya so za ka ga wata 2, wata 3, wannan rashin lafiya Allah ya kau da ita. Tunda rashin lafiya an ka gane me yake damun mutum, abu ne mai sauƙi in Allah ya yarda a yi masa magani. To Allah ya masa magani.
Amin.
Ko ba haka ba? Na kaɗu, kuma Christopher Musa ma irin ƙoƙari da ƙwazo irin nasa da ya sa kwanakin can abu ya shafe shi, shi ma ban ji daɗi ba, amma da ya zamana cewar shi jiya jiya ma ya je wajen shugaban ƙasa, na san shugaban ƙasa ba zai manta da ƙoƙarin ministan tsaro ba, ba zai manta da ƙoƙarin shi Christopher Musa ba. Lallai zai zama sun dafa masa wajen ganin ya ƙasar nan za ta zauna lafiya. Ta wani gefen, shi mai girma shugaban Badaru, sai a yi masa addu'ar da Allah ya sa ya yi lafiya ya ƙare lafiya, kuma Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Allah ya ba shi lafiya.
Amin.
Yawwa. Kuma ya burge ƙwarai da bai zama irin mulkin nan na mulkin sai ya zama kamar Paul Biya. Mutum yana kan mulki ya ce shi ba zai sauka ba. Yana da kyau in mutum ya ji bai ji daɗi ba a jikinsa, ya ritaya, wannan burgewa ce. Yana da kyau idan mutum ya ji yanda ake gudanar da abu ana ɗan samun ƴan waƴansu gyare-gyare, shi ma ya ritaya. Da wannan ne mutanen Japan suka fi kowane mutum daraja a duniya. Japan ɗan ƙanƙanin abu ne da zai shafi lafiyarsu ko zai shafi aikinsu da aka samu gyara ko kuskure, in aka ce an samu, sau da yawa sai su yi ritaya. Wanda mu a nan ko kama shi aka yi ana da ƙarfi da yaji duka ba zai ba. To na ji daɗi ƙwarai da ritaya da shi Badaru ya yi, ya nuna cewar shi mai kishin ƙasa ne, kuma shi ainihin mai kishin Najeriya ne. Idan ya zama ta dalilin rashin lafiyarsa wani abu zai samu Najeriya, ba zai ji daɗi ba, kuma babu daɗin. Da kansa ya rubuta takardar cewa ya yi ritaya. Kuma na ji daɗi ƙwarai domin aminin mai girma shugaban ƙasa ne, amintaccensa ne, shi ya sa ya ɗauki ministan tsaro ya ba shi. Kawai abin da za mu yi addu'a, shi Badaru Allah ya ƙara mar lafiya. Sabon ministan tsaro da za a sa a kai, shi kuma Allah ya sa ya riƙe amanar mai girma shugaban ƙasa, ya riƙe amanar Najeriya, kuma ya iyaka zai yi yanda zai zama don kare Najeriya. Shi kuma shugaban ƙasa, tunda an ce in kiɗa ya canja, rawa ma canjawa take. Kayayyakin yaƙi na zamani wa'anda suke ake ta magana a kawo su. Yanzu fa Najeriya ta yi odar kayayyakin yaƙi, ko a yaƙin basasar Najeriya ba a yi rabin a oda kayayyakin yaƙi irin wannan karan ba. To amma duk da haka yaƙin ya canja. Abin da ya sa yaƙi ya ci Isra'ila, yaƙi ne ya canja daga inda ta san shi, ya koma na technology, ya koma ainihin na a ainihin makamai wanda ba ruwansu da mutum ya taɓa su, ko kuma makamai wanda zai zama da cewa kaga Iran yau shekara 8 kenan Iran take ta ƙirƙiri wata bindiga wacce mutum zai saba ta a kafaɗarsa ya harba ta, ta ce kowane makami ta fi shi gudu, kowane makami ta fi shi gudu, kuma a kafaɗar mutum take. Suka ce kuma aikinta ɗaya da tankar da za a siya dala biliyan 50, dala biliyan 100, a kafaɗar mutum zai saba ta ya harba. Wannan an fi shekara ko 7 ko 8. Kuma jirgin sama irin matuƙin nan ya zo ya sauka a Iran, da suka kama shi suka a hannu Amerika bayan da bata yi ba sai sun bata, da suka kwance shi suka ɗaiɗaice shi suka gane me technology sa gabaki ɗaya, sai kuma sai suka yi wanda ya ninka wannan uku ƙarfi. Rasha ma ko kuma shauran manyan ƙasashen duniya yanzu a gun Iran suke siye. To shine muke so yanzu tunda za a yi sababbin jami'an tsaro, canjin Christopher Musa an kawo shi, mai taimaka addu'a Allah ya dafa masa, Allah ya kama masa, kuma mai ta ƙoƙari kowa ya ba shi taimakon da zai iya bayarwa don ya tsara Najeriya. Haka kuma ministan a yi ta masa addu'a kowaye Allah ya sa ya riƙe amanar shugaban ƙasa, ya riƙe amanar ƙasa, kuma ya tsaya ya jajirce, zai zama na cewa in Allah ya yarda an samu ci gaba. Shi kuma shugaban ƙasa da kansa kayan yaƙi da mutanen mu suke kuka a yanzu shi suke so a ƙaro musu, to ya ƙaro musu. Ya dai ƙaro 'yan sanda 30,000 ko kuma ya ba ana neman ya ba da 'yan sandan jihohi, na san zai bayar. Shi ma duk mataki ne na ɗaukan tsaro. To kuma kayan yaƙi a kawo su irin wanda za su yi maganin abeban nan. Ina ga iya abin da zan iya faɗa kenan. Ina wa addu'ar Allah ya ƙara man lafiya, Allah ya ƙara man lafiya. Kuma ya burge mu da ba sai da ya bari a kama shi da ƙarfi a ƙwace ba, ce ai kai baka da lafiya, yau watan ka 6 baka da lafiya, ka ƙi barin aikin nan, to a gwara ka fita. Wanda ya zama shi da kansa ya ga ya kamata ya rubuta, kaga bai ci amanar shugaban ƙasa ba, bai kuma ci amanar ƙasa ba. Ƙoƙari sun iyaka abin da za su iya yi.
To a gurguje dakta, gashi lokaci ya ci mana, kuma ga tambaya na ƙarshe, ban sani ba ko dakta zai iya tambaya, zai ansa tambaya a cikin minti 5, minti 5 ne kawai ya rage mana. Me za ka iya cewa dangane da samun haɓakar tattalin arziki da aka yi na Najeriya akan inda ake ganin cewa ɓangaren noma da ɓangaren kwamfuta sun taka rawar gani wajen bunƙasar Najeriya da kashi kusan 3.8? Shin me dakta zai iya cewa akan haka?
Gaskiya abin da zan iya cewa yana yiwa ɓangaren kwamfuta sun ɗaga tattalin arzikin ƙasa da ɗigo uku zuwa ɗigo uku da uku da sun ɗaga shi 3.6 ko?
da ɗigo shida. Na'am.
3.6. Ya yarda kwamfuta ta yi wannan kuma za ta yi, kuma noma da muka yi na last year shi ma na yarda zai yi wannan kuma ya yi, kuma na this year bai kai na last year ba. A ukun nan da ɗigo shida. To lalle idan gwamnatin tarayya ba ta ɗau mataki ba daga noman rani na wannan karan da noman damina mai zuwa, kowa ya rubuta ya ajiye, idan ba a ɗauki mataki mai kyau ba, to sai ka ji an kawo labarin aikin gona uku da ɗigo da ya kawo na ci gaba, sai ka ji ya kawo da 6.6 na faɗuwa. Amma tilas sai an ɗauki mataki. Manoma, Allah ka ji na gaya maka, wato sama da 60% na manoman da ka sani akan abeban da suka ta faɗin nan, sama da 60% Allah ba za su yi noma ba. Kuma ko da sun noma, idan mutum yana noma zai za a samu tan 100, yana noma hekta 50 ko 100, to wanda zai noma hekta 50 in ya noma hekta 5 a wannan tsadar man, a wannan tsadar kayan aiki, a wannan tsadar leburori, wallahi ko hekta 5 ya noma, mai noma 50, Allah kai masa jinjina, kai masa godiya.
Ya kai jarumi, amma ba za a yi noma ba ne. Wannan gwamnati su sani ba za a yi noma ba ne. Ni da kaina Alhaji, ni da ba dan kaka na faɗi shinkafa da na kai a caje mun ka ce to in baka ɗaya ba. Wallahi Allah, da aka yi girbe min ɗan wani waje, wai na ce a kai wannan gari namu, a je a tunda Lahadi, kasuwar Lahadi, a je a sayar. Allah Allah Allah, wallahi abin da aka ce buhun 27,000, 27,000. Nawa ka sai mai? Nawa ka sai kayan feshin ciyawa, ƙwari? Nawa ka biya aiki? Kuma na noman rani fa duk wannan da kuma fetur za a yi aikin ko gas. Ina za aiki zai yiwu? Saboda haka gwamnati lallai lallai inda zan samu ganin ministan aikin gona, wallahi Allah da na gan shi. Kuma da na gan shi, wallahi Allah zan ba shi shawarwari, ba na ƙarya ba ne, ba na tsoro ba ne, na gaske ne. Kuma za a faɗi abin da zai faru, kuma za a faɗi mafita, kuma Allah zai fitar da mu akan mafitar da za a faɗa. A halin da ake ciki, a ce ka yi noma ka sai abu, to sauƙin da muke ci a yanzu sai manoma sun janye daga aikin gona, sannan za ka san sauƙin cin wuya muke ci a yanzu. Domin idan mutane suka janye, duk abin da ka sani fa a kasuwa kuma zama zai yi, sai Allah ne san iyaka abin da zai yi, saboda ba a kawo shi kasuwa ba, babu, ba noma da yawa. Ka gani? Saboda haka ine mana addu'a fata na ne a kwamfuta. Ka gani, ni ra'ayina ka san daban yake. Ka ga misali ministan kwamfuta da ya kawo ci gaban kwamfuta, ai malamin nan ne Isa Pantami.
Na'am.
To inda ni ne nake gwamnati ko ni ne shugaban ƙasa, duk irin wayannan mutanen ko a wace jam'iyya suke, zan ce to su zo su bauta ƙasarsu. In dai za a ɗauko Wike daga PDP ya zo ya riƙe ministan Abuja, to ai Wike, wato wayannan mutanen shi da Allah ya ba da basira ɗauko su, ai Allah ne ya san irin ci gaban da za su kawo wa Najeriya. Su ba rigimammu ba ne, ba 'yan fitina ba ne, masu ƙwaƙwalwa ne. Ba maganar ka ce wannan kirista ne, wannan musulmi ne, ko wannan ɗan wane ne, wannan ɗan jam'iyya ne, wannan ba ɗan jam'iyya ba ne. Ka ce dan ka kafa gwamnati kana ganin ƙwararre baka ɗauko shi ba. In da ni ne shugaban ƙasa, wallahi da na ɗauko shi. Saboda haka ina kira ga shugaban ƙasa wajen harkar aikin gona, kullum a jaridu sai an faɗa, a rediyo sai an faɗa, a talabijin sai an faɗa. Kullum a ɗauki mataki wajen maganar gyaran aikin gona. Ba komai za a kawo daga Turai ba, kuma ko ka kawo komai ɗin daga Turai, in ya zama baka tallafawa na gida ba, yanda zai zamana a sa sikelin adalci, talakawa kar su samu muguwar tsada, masu noma kar su samu muguwar hasara, yanda zai zama a yi noman ba a samu hasara ba, abin da za a ci riba a ci kaɗan. Su kuma mutane ya zamana cewa za su sayi kaya, kar kana murna kana dariya da buhun kaza, buhun masara ya koma 30,000, to kar ka yi dariya, ka tausayawa masu noman, domin ran da ba su yi noman nan ba, to kuma Allah ne ya san abin da za su yi shi. Saboda haka muna kira ga waɗannan kira.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
Inda wani kiran ma ina jin ba ka son na wanke Donald Trump, shi yasa sai mu cinye lokacin mu gaba ɗaya ba mu wanke shi ba.
Lokacin ya ƙure da labaran cikin gida.
Amma Saboda dauɗar Mr. Tom ta fi ƙarfin a ce an ba mu minti 15 ma. Ya yi dauɗa sosai. In za a yi wanki sa, in za a yi wanki sa sai an zo da kayan
A dama in an samo soso da sabulu da ruwa daga famfo aka sa tiyo, za a zo a sa shi ya wanke shi.
da abin goge kaushi.
Na to wanda haka yake, Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu. Masu kallo, a daidai wannan lokaci za mu yi bankwana tare da Dakta Bature Abdulaziz, sai kuma wani mako idan Allah kai muna cikin masu rai da lafiya, idan muka samu hali na lokaci. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake na fatan mu kasance cikin koshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.